Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirin fassarar mafarki. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Aliyu Yagode a kan mita 94.3 a bisa zangon FM da ke nan birnin Sokoto. Shirin da yake zo muku a kowane mako tare da ni Zainab Abdullahi Sabo da kuma shehin malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin shirin.
Barka ka dai.
To madalla malam, tambayar mu ta farko a cikin shirin, muna so mu san kashi nawa ne mafarki ya kasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Shi mafalki, kamar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa shi a cikin wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ar-ru'ya min Allahi wal hulmu min ash-shaytani." Wato shi mafalki wanda yake da ma'ana mai kyau, wanda yake da fassara, daga Allah yake zuwa, ma'ana bishara ce daga Allah. Allah zai nuna ma wani mutum wani abin alkhairi da zai samu, ko kuma samun nasara, ko biyan wata buƙata.
Allahu akbar.
Ya ce wal hulmu, shi kuma mafalki wanda yake ba shi da kyau, ba shi da ma'ana, mina shaitani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga shaiɗan a wannan mafalkin yake zuwa. To wannan sai malaman fassarar mafalki suka ce lura da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kenan mafalki yana da ɓangarora guda biyu. A ɓangare na farko shine mafalki mai kyau wanda yake da fassara, ɓangare na biyu shi kuma mafalki maras kyau wanda ba shi da ma'ana. A to wannan mafalkin da ba shi da ma'ana, wanda hadisi ingantacce ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Iza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi salasan." Wato idan ɗayan ku ya ga wani mafalki wanda yake bai son shi, yana kyamar shi, to ya tofi so uku gehen hagun shi. Wal yasta'iz billahi minash shaitani salasan, kuma ya roki Allah tsari daga shaiɗan so uku, ya ce: "A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim," har so uku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alaihi," kuma ya canza kwanci daga sashen da ya kasance ya yi wannan mafalki. Yana kwanci wanga sashe ya wannan mafalkin, to in ya wacce addu'ar, to sai ya canza kwancin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mafalkin bai cutar da mutum. To waɗannan mafalkan da ake cewa ba su da kyau, ba su da ma'ana, wadda hadisi ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman fassarar mafalki sun faɗaɗa bayani lura da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wato akwai kenan mafalki wanda shaiɗan zai sa ka yi don ya baƙanta ma rai. Kamar wanda wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce a ru'ya salasatun, shi dai mafalki ya kasu kashi uku. A bushiran min Allah azza wa jalla, bushara daga Allah, wa hadisun nafsi, da abin da rayuwar ka saƙa ma. Kana tunanin abu, kana son abu, sai kai mafalkin shi. Sannan kuma wa takhwifun min shaytani, da kuma tsoratarwa daga shaiɗan, yana so ya ɓata ma rai, ya ba da tsoro gare ka. To in ka lura da wannan hadisi da wancan hadisin, duka dai ma'anar shi guda. Wancan ya ce a ru'ya min Allah wal hulmu min shaytani, wanga ya ce a ru'ya salasatun bushra min Allah azza wa jalla wa hadisun nafsi. Bushra min Allah azza wa jalla shi a wancan na farko wanda ya ce a ru'ya min Allah. Ke gani, wa hadisun nafsi wa takhawufun min shaytani duka suna shigewa cikin alhulmu. Ake fahimta? To in an ka ware su, za a ga kashe-kashen mafalkayin da ba su da kyau, kamar wancan tahzinu min shaytani, shaytan ya sa kai mafalki ko gidanka ya ƙone, ko an yi ma sata, ko wani naka ya rasu, akwai wannan. Shi an mataki na farko. Akwai himmatul insan, wato abin da mutum ya sa gaba. Ka riga ka kulla abu kana so yayi, ka kulla wata haraka, kana shirin wani abu, ka sa shi ga ranka, to sai ka kwanta ka yi mafalkin shi. To shi wannan malaman fassara mafalki sun ce za a lura da wani abu. Ko kana son abu, ka sa himma ka gare shi, in dai ka yi mafalki, in dai kana addu'a, kana roƙon Allah ko da yaushe, sai ka yi mafalkin ka same shi, sun ce to shi bai cikin wanga himmatul insani ɗin. Himmatul insani wanda bai da ma'ana shine wanda babu addu'a, ba a yi addu'a gabani ne ba. Misali, kana biɗar buƙata amma babu ruwanka da roƙo Allah game da ita.
To in kaga ka same shi, malaman fassara mafalki su ce yana nuna cewa shi kawai yayi yayin mafalki. Amma kana da buƙata, ka duƙufa ga roƙon Allah, ka yi ka sa a yi ma, sai kai mafalkin ka samu, to ana tabbatar ma da Allah yadda wannan abin ka same shi. Sai kuma misali, mutum ne ya zo yana jin tsoron, kawai mutum matafiyi ne, sai ya tsaya ga hanya ya sauka wani rango, amma kuma yana jin tsoron kada ɓarayi su isko shi wurin. To yana nan sai kwana ya ɗauke shi, sai cikin kwanan sai ya mafalkin ga ɓarayi nan sun taho, shi ma wannan ba shi da ma'ana. Ko kuma ka kwanta kana jin tsoron a yi ma wani abu, kana jin tsoron wata matsala, misali ma'aikaci ne mutum, yana gudun kila a mishi kwairi ma'aikatarsu, ko kuma yana tsoron wani abu, sai ya kwanta sai ya yi mafalkin an yi wannan abin. A shi ma malaman fassara mafalki sun ce yana cikin wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba shi da ma'ana. Sai kuma mutum ne ya cika cikin shi da abinci, ya ci abinci sosai, ya cika cikin shi, sai kwana ya ɗauke shi, sai ya mafalki yana amai. To in mafalki yana amai, shi ma malaman fassara mafalki sun ce ba shi da ma'ana, yana cikin yaye-yayen mafalki. Amma da ba don ya cika cikin shi da abinci ba, in yayi mafalki yana yi amai, to malaman fassara mafalki sun ce yana da ma'ana. Idan mutum ya mafalkin ya yi amai, za a dibi kalar aman da ya yi, in ya gane shi kalar ɗorowa ne, fassara shi daban, in ya gane shi kalar girin ne, fassara shi daban. A don malaman fassara mafalki sun ce in mutum ya mafalkin ya yi amai ya yi shi kalar ɗorowa, to ya nuna cewa yana aikata wani laifi, amma zai tuba dalilin wata musiba da ya shiga. Kenan zai yi tuba don wani dalilin wata matsala. Sai kuma suka ce mutum ne ya kwanta irin kwanan gada mutum kai har rana ta isko. In rana ta isko shi, sai mutum ya mafalki an ɗauke shi an jiha shi cikin wuta, ko ya mafalki an kaɗa shi cikin garwashi. Shi ma sun ce ba shi da wata ma'ana, mutum kawai kada ya bi fassara wannan, kan ma ka yi tambaya ka ce ka biɗi wai a baka fassara shi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗannan yana cikin himmatul insani, ko kuma abin da yake ya shahi tunanin mutum. To sai kuma suka ce daga cikin abubuwan da su ma kansu mafalkai ne waɗanda ba a ko biɗar tawilin su don ba su da ma'ana, to kamar mutum cikin kwana sai ya mafarkin an yi mai bulala, to kuma sai ya falka ya ji ciwon bugun.
Wato cikin mafarkin da ya yi an
Ya yi mafarkin an buga, sai ya tashi ya ji shi. A shi ma wannan mafalkin malaman fassara mafalki sun ce ba shi da ma'ana. Hakanan kuma duk mafalkin da mutum ya yi wanda in an ka auna shi ga shari'a, mafalkin nan shari'a ta hana, ta ya saba ma shari'a, to wannan mafalkin shi ma ba shi da fassara, ba shi da ma'ana. Shi yasa wani malami yake cewa wa kullu ru'ya khalafat ma shuri'a batilatun fahaziril mubtadi'a. Duk mafalkin da za a yi wanda nasi na Qur'ani ko na hadisi yayi hani, shari'a musulunci gabaki ɗaya ta ce wannan abin ba a yi ne, sai mutum ya mafalkin an ce a yi ko yana yi, to shi ma kan shi malaman fassara mafalki sun ce ba shi da ma'ana. Yana cikin waɗannan mafalkai waɗanda ake kira alhulm, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin wancan hadisi da muka faɗi.
To malam, sai kuma kashe-kashen masu yin mafarki.
To kashe-kashen masu yin mafalki, su malaman fassarar mafalki sun ce dai kowa yana mafalki. Yaro na yi in dai yana iya yin ɗumi, babba na yi, tsoho na yi, mace na yi, sannan kuma musulmi na yi, kahiri na yi. Kowannen su yana yi, sai dai inda ɗan bambancin yake, malaman fassarar mafalki sun tsaro kusan mutum biyar waɗanda suka ce waɗanga jinsi su mafalkinsu ya fi ƙarfi, mai bi mai na waɗanga, mai bi mai har zuwa mutum biyar. Shi ne wani malami yake cewa yana lissafta waɗanda su mafalkayyansu suna da ƙarfi sosai, sai ya ce al'anbiya, su annabawa mafalkinsu yana da ƙarfi sosai domin su wahayi ne. Ya ce al'anbiya fa salihun, bancin annabawa masu bi musu ga kyawun mafalki, misali in an yi 100 salihan mutane, in su yi mafalki 100 za ka cimma 90 duka suna da kyau, suna da ma'ana. Shi na ce al'anbiya fa salihun fa fajirun, su kuma fajiran mutane a idan suka yi mafalki in sun yi 100 to da kyar da wahala aka samun 10 ciki masu kyau. Shi na al'anbiya fa salihun fa fajirun fa man gada bainahuma, sai kuma wanda yake shi tsakani yake, shi ba a ce mai salihi kai tsaye, kuma ba a ce mai fajirin mutum, shi dai mutawassidul hali ne. To shi ko mafalki ne yahi na fajirai ƙarhi.
Shi in yayi a 100 ana iya samun 60 ko 65 suna da kyau. Wani lokaci ana iya samun 50 ga misali. To al'anbiya fa salihun fa fajirun fa man gada bainahuma fa kafirun, sannan shi kafiri shi a ƙarshe gaba ɗai. Shi mafalki ne yana tabbatuwa, amma cikin waɗanda ba su tabbatuwa sun yi yawa. Shi ne ya ce to al'anbiya, su kuma annabawa, su mafalkinsu wahayun, shi kamar matsayin wahayi yake, kamar da muka gabatar. Ya ce to sai waɗanda suke salihan mutane, su ko sun yi yawan mafalki mai kyau, sannan masu bi musu mutawassidai, sannan waɗanda ka bi musu fajirai, sannan kafirai su an na ƙarshe gaba ɗaya. Don haka wannan ya nuna kenan kowa na iya yin mafalki, sai dai inda ake samun bambanci wajen tabbatuwar mafalkin, wajen ingancin mafalkin. Shi inganci, salihan bayi sun yi ingancin mafalki, sannan waɗanda suke mutawassidai, sannan waɗanda suke fajirai, sannan waɗanda suke kafirai.
To madalla malam, sai kuma tambayar mu ta gaba shine wani lokaci ne ya fi cancanta a yi tambayar mafarki?
To su malaman fassarar mafarki kowane lokaci sun ce ana iya a yi tambaya. Sai dai ko shi kan shi suna da lokutan da sun ka hiso. Mafifitan lokuta don lura da abin da shari'ar musulunci ta tanada, musamman wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fassara masa habban shi mafalki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci lokacin ƙare sallar subahin yana tambayar sahabban shi, wanda duk yayi mafalki sai ya faɗi a fassara mishi. To an lura da duk lokaci yana ba da wannan lokaci ne kawai ga tambayoyi na fassarar mafalki, kuma ya fassara masu sahabban nashi. To shi na sai malaman fassarar mafalki suka ce to lokacin da an kai an mafifici an ka hison a yi tambaya shine bayan sallar subahin da sahi, domin wannan lokaci shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa yana ba da fassarar mafalki. Sannan kuma a cikin hikimar da take cikin wannan, mutum ya yi mafalkin bai daɗe da yin shi ba, bai mance shi ba, wasu a shiga ba su shigo mai ga ƙwaƙwalwa ba da wata kwaramniya sun ka ɓata mafalkin. To amma kuma sai suka ce to wannan lokaci, sannan kuma banda kasancewa yana kusa ga lokacin da mutum ya mafalki, ma'ana bai mance wasu abubuwa ba, kuma lokacin haɗuwa ne. Duka kowa ana haɗuwa masallaci sallah asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su daidai wannan lokaci. Shi yasa wani malami cikin malamai na fassara mafarki yake cewa wa in yakun fi subhi fa huwa afdalu. Shi dai tambayan mafarki in ya kasance an yi ta fi subhi, ma'ana bayan sallar subahin, fa huwa afdalu, shi an mafifici. To shi ko kamar wada malamai na fiqh suka cewa innal irshada ila ma huwa afdalu la yanafi jawaz. Wato haƙiƙayin nuni zuwa ga abin da yafi ba shi kore halaccin yin abin ba wannan lokacin ba. Misali, tunda su sun ce wa in yakun fi subhi fa huwa afdalu, in tambayar mafalkin an yi ta bayan sallar subahin shi an mafifici, to ya nuna ko an yi ta ba bayan sallar subahin ba kuma ya halatta ana iya yi. Likaunihi an rasuli yunqalu, domin yin tambayan nan bayan sallar subahin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka cirato shi, ma'ana shi ya zaɓi wannan lokaci ya bashe shi don ya fassara ma a sahabban shi mafalki. Ya inganta a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallah ta subahin yana juyowa ga sahabban shi, kamar wada Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya, shin akwai wanda ya mafalki daren jiya? Fal yaqassaha aburha lahu, ya faɗi ya fassara mishi. Wata riwaya, hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya, shin cikin daren jiya akwai wanda ya mafalki ya faɗi ya fassara mishi? Kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a yana yin wannan tambayar a bayan sallar subahin, to shi an mataki na farko. Amma an tambayi a sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam masu fassara mafalki irin Sayyidina Abubakar ba lokacin subahin ba kuma ya ba da amsa. An tambayi Sayyidina Umaru ba lokacin subahin ba kuma ya ba da amsa. An tambayi Sayyidina Ali ba lokacin subahin ba ya ba da amsa, kuma an tambayi Sayyidina Usman. Duka dai al-khulafa'ul arba'a ɗin nan suna ba da fatawoyi lokaci daban-daban. Shi yasa malaman fassara mafalki suka ce za a iya yin tambayar mafalki ko wani lokaci, amma lokacin subahin yayi.
To madalla malam, shin ko yana halatta wani ma wani tambayar mafarki?
To cikin ka'idodin da malaman fassara mafalki suke a kansu, ya halatta a yi tambayan mafalki ga wani. Kuma dukkan su dai ka'idar da suke kanta abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, ya horar da sahabban shi kan shi. Domin mun yi magana wancan karatun da muka yi, Abdullahi dan Umar ya yi mafalki, amma ya sa ‘'yar uwar shi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mishi tambaya. Ya tambaye ce ma Hafsa ta tambaya mai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan da an ka faɗa ma kuma da ita Hafsa ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafalkin ɗan uwanta shi Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ma rajulu Abdullahi. Ya ce madalla da mutum, ma'ana Abdullahi dan Umar mutumin kirki ne. Ya dai kama yin sallar dare yana tsaya yana nafilfili. To wannan da a ce wani bai iya niyaba, ba a niyaba, ma'ana a sa wani ya yi tambayar mafalki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rejecting tambayar da Hafsa ta yi, ya ce ya taho da kanshi. To sai dai akwai ka'ida ta niyaba, ana wani na tambayan ma wani, amma kada a ɓoye shakhsiyar wanda ya yi. Ma'ana kada a ɓoye a ce wane ya yi, kada a ɗaya ce ni a fasarar mafarkin kaza. Domin ita Hafsa, Allah shaida da ita, ta kasance da ta tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam ta ce Abdullahi dan Umar ya ce in tambaya mai mafalki, ya yi mafalkin kaza. To wannan ya zama kenan ka'ida ce, sai a tsaya kanta. In wani zai tambayan mai yana iya zuwa ce wane ne ya yi mafalki ya ce a tambaya mishi. Shi yasa wani malami yake cewa la ba'asa an yunabu fi qasr ru'a wa habbaza qasr ru'a min mar'a. Yace la ba'asa an yunabu fi qasr ru'a, babu laifi a sa niyaba wani ya yi ma wani tambayan mafalki. Yace wa habbaza qasr ru'a min mar'a, yace amma madalla, ma'ana gara dai wanda ya mafalki nan ya faɗi, a faɗi da bakin shi, domin a faɗi da bakin shi yana da bambanci da faɗi da bakin wani. Don an aiko ne na iya mance wani abu, shi ko wanda ya gani bai mance abin da ya gani. Abdullahi dan Umar ya yi mafalki amma bai tunkari Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tambaye shi ba, sai ya sa ‘'yan uwar shi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Hafsa ta tambaya mishi. Kuma ita Hafsa da ta zo ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mai Abdullahi dan Umar ya yi mafalki kaza, shi yake biɗan fassara. To tunda ta faɗi sunan shi, shi adda mafalkin, malaman fassara mafalki suka ce to baka ɓoye wanda zaka tambaya ma mafalki, zaka ce mafalkin wani ne. Sai ka faɗi, domin yana yiwa in ka bayyana shi a samu bayani fiye da in ka ɓoye bayani ne. Wato shi yasa wani ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suke fassara mafalki yana cewa la ba'asa an yunaba fi qasir ru'a, a babu laifi a yi niyaba, ka tura wani ka ce ya tambayan ma mafalki. Wa habbaza qasr ru'a min mara'a, amma madalla an dai hison ƙasar ru'a wanda ya mafalkin nan min mara'a ya faɗe shi. Kamar wanda ya mafalki ya faɗi, ya yi bayani da bakin shi. Amma in ya sa wani ya tambayan mai babu illa, amma dai an hiso kamar wada wancan yake na tambaya lokacin subahin, an hison a yi ta, shi ma wannan an hison wanda ya mafalki ya tambaya da kanshi. A kuma su manyan magabata kamar irin al'imamu Malik, shi ma kan shi yana mafalkai lokaci-lokaci, kuma yana aikawa a yi mishi tambaya ga ɗalibin shi al'imamu Shafi'i. Mun sa al'imamu Shafi'i ɗalibi ne na al'imamu Malik, ya zauna da al'imamu Malik tsawon shekara 9. Kuma shi al'imamu Malik bai san fassarar mafalki ba, ba hanya ta bace. To in ya yi mafalki yana tura daga cikin ɗalibai ne ya ce ka zo ka faɗa ma al'imamu Shafi'i, ka tambaye shi ga mafalkin da na yi. To wannan ya nuna cewa yana halatta wani ya yi ma wani a tambayan mafalki. Domin su waɗannan manyan malamai kamar irin shi al'imamu Shafi'i, cikin waɗannan a'imma guda huɗu, a cikin su biyu ne kawai suke fassarar mafalki. Daga shi al'imamu Shafi'i sai al'imamu Ahmad. Amma al'imamu Malik bai fassara mafalki, bai san hanyar ba, a shi ma al'imamu Abu Hanifa bai yin fassarar. A kenan cikin a'imman da muke da su huɗu ne, biyu suna yi, biyu kuma ba su yi. To shi Imamu Malik ɗalibi ne yake tambaya. Shi ma nan ma gare mu Malam Abdullahi Gwandu, Shehu Usmanu, in su yi mafalki cikin ɗalibansu ne suke tambaya, shi yake fassara musu mafalki. Don haka ya nuna ana yana halatta ana yi, ana aika wani ya tambaya, amma a cika waccan shariɗa, wato ƙa'idodin da an ka ce wanda ya mafalki Idan mutum ya zo ya tambayan ma wani mafalki, to ya faɗi bayanin wancan. Ya ce wannan mafalkin ba nawa bane, wane ya yi shi, me a fassara shi.
Na'am. To madalla malam, sai kuma muna so mu ji shi yanzu idan mutum ya haɗa mafarki ya ce ya yi alhalin kuma bai yi ba, shin ko yana da fassara?
Ito mafalki, in mutum ya yi ƙaryar mafalki dai, hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin ƙarya mafi muni wadda za ka yi cikin addinin musulunci, ka ce ka yi mafalki alhali ƙarya kake yi, ba ka yi ba. Sannan akwai punishment wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce kai ƙaryan mafalki bai yi ba ya ce ya yi, to ranar lahira Allah zai sanya shi abinda bai yi wa a ce sai ya yi, ana mishi azaba kuma. Sannan malaman fassara mafalki sun ka ce idan mutum ya yi ƙaryan mafalki ya tambayi mai fassara mafalki, to mai fassara mafalki shi fassara mishi. In ya fassara, in mafalkin nan ba mai kyau ba ne, to wannan musibar gare ga shi wannan wanda ya karya mafalkin za ta taya. Idan ku mai kyau ne, alheri ne, to ga wannan wanda ya fassara zai tahiya. Domin malamai suka ce waɗannan abokan zaman gidan yari Annabi Yusuf waɗanda suka yi mafalki su biyu, guda aka fitar shi aka sake shi, guda kuma aka kashe shi. Sun ce wannan wanda an ka kashe bai yi mafalkin ba. Illa dai sun ga Annabi Yusuf yana fassara mafalki, sai suka ce sai sun jarraba shi. Sai shi wannan ya zo ya mai wannan tambaya alhali bai mafalkin ba, amma wanda an kafi suwa ya tafi ya koma ga aikin shi. Malamai sun ce lalle ya yi mafalkin. Shi wancan wanda bai yi ba, to sai Annabi Yusuf ya ce ma Annabi Yusuf, ma ra'aitu shay'an, ya ce ban hau gani komai ba, ni ce ma ɗina ne. Annabi Yusuf ya ce kama qultu ma qultu lakum. Ya ce wa kun ka ce, ma'ana abin nan da kun ka faɗi, abin da na faɗa muku shi a fassara shi, kuma haka nan za ta faruwa. Kuma sai ta faru haka nan. Da wannan ne sai malaman fassara mafalki sun ka ce idan mutum ya yi mafalki wanda yake ya yi ƙarya, waccan dai azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce, sannan ya ce ita ƙarya mafi muni. Sannan in an fassari mafalkin, to lalle in alheri ne wanda ya fassara shi zai samu, in kuma sharri ne wanda ya ƙarya gare shi abin zai koma. Shi yasa ba a son mutum ya yi ƙarya cewa mafalki ya yi mafalki alhali bai yi ba. Domin Imamul Fanni, wato Ibn Sirin, wanda shi a shugaba na malamai na fassara mafalki daga tabi'ai har zuwa nan ƙasa. Shi akwai wanda ya taɓa yin mafalki, sai yake ce ma Ibn Sirin, na yi mafalkin kwalba cike da ruwa ta mutu amma ruwan ba su zube ba. Sai Ibn Sirin ya ce a'a, za a yi ko kwalba da ruwa cike amma ba ta zube ba, ta mutu kuma ba ta zube ba. Ya ce lalle haka ya gani. Ya ce ka tabbata haka gani? Ya ce shikenan. Sai ya fassara mishi mafarki, ya ce to in haka nan ne, ya nuna cewa matarka tana da ciki, amma in tattahi za ta haihuwa za ta rasu, ɗan da ta haihuwa ya rayu. Kuma haka nan ta faru gare shi, kuma alhali shi kawai ƙarya ce ya yi ma shi Ibn Sirina. Don haka yana nuna lalle haɗarin mutum bai mafalki bai ce ya yi mafalki.
Na'am. To madalla malam, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu damar kasancewa da mu a cikin wannan shirin.
To ni ma ina godiya.
Madalla. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu na fassarar mafarki, sai mu tara wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Amma kafin nan za ku iya turo mana da saƙonnin tambayoyinku ta wannan lambar 09120226955. A madadin gidan rediyon Alu ya gode a kan mita 94.3 da kuma shehin malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Sai kuma injiniyan da yake ɗaune tace mana shirin, Abdulsamad Abubakar Kuka. Zainab Abdullahi Sabo da na ja akalar shirin nake cewa ma'asalam.
وكل دسائس.